Mafarkai guda huɗu da suke bishara ga wanda yayi su da samun tsira daga faɗawa cikin fitina. Allah ya tsirar da mu daga faɗawa cikin fitina. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan uwa, kamar yadda nake ta faɗa mana cewar masu kira su yi haƙuri saboda karatun nan na post graduate, a ɗan mun haƙuri, ranakun sun ragu. A Laraba, Alhamis, Juma'a duka ana cikin zaruffa. Wani lokacin kuma ranakun da aka dawo ɗin kuma za a dawo da ɗan wani assignment wanda za a yi. Wani lokacin kuma za a dawo da ƴan zaruffa wanda su kuma za a tattara su gaba ɗaya su koma zaruffa na rayuwa. Akwai iyali, ana buƙatan ci da sha, akwai shauran kai kawo, akwai maulidai. Wani lokacin kuma wa'innan ranakun sai wa'innan abubuwa su zo su cikashe su. Saboda haka muna neman afuwa, amma dai ina ƙoƙari ina amsawa. Dan in aka ɗan samu kuskure ko kai wai aka samu kuskure, aka samu ɗan jimawa ba a samu ɗaukan wayan ba, nakan wari awanni har ma lokacin da ban ba da ɗin ba sai in zauna saboda dai in amsa wayoyin. Kusan yau muna Talata kenan, 29 ga watan 11. Yau ɗin nan ina ga sai da na zauna kusan awa 2 da rana na ba da lokaci na amsa waya, duk da mun ɗan samu tangarɗar matsalar network kuma. To da Allah a dai cigaba da haƙuri, a dinga jarrabawa kiran wannan lokuta da na ba da. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, in aka kira kuma sau ɗaya, sau biyu aka ji shiru, to sai a tuna wace rana ce muke ciki. To in aka tuno ranan da ake ciki, to sai a ɗan yi haƙuri saboda laccar kam abun ba dama. Allah ya datar da mu. To na farko shine cin riba a musabaƙa, cin nasara a musabaƙa. Ina musabaƙa ba ina nufin musabaƙa ta karatun Alƙur'ani ba, a'a, duk wani abu da aka sa na tsere, aka sa na rigengeto, sai ka samu nasara a kai. Ko da ko ƙwallon bal ɗin nan ce, ai musabaƙa ce. Ko da tseren gudu ne, musabaƙa ce. Ko da na doki ne, musabaƙa ce. Ko da na harbi ne, a harbo wani abu ko a harba wani abu ya faɗa wani abu. Duk wani abu da za a sa na gasa sai ka ci nasara. To wannan yana nuni a bisa tsira daga dukkan wato faɗawa cikin fitina, kuma ga samun rabo da manufofi da tabbatar da burika da kuma samun nasara. Da samun nasara. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, sai kaga gobara ta kama a guri amma kai ka ci nasara ka fita. To wannan yana nuni wato zaka tsira daga fitintunun duniya, kuma zaka samu alkhairan lahira ma. Har ma fita daga teku shima, ka shiga lafiya ka fita lafiya, shima yana nuni a bisa wato tsira daga fitintunu na saɓe-saɓe da kuma samun rabo na lahira. Saboda haka wannan na biyu kenan. Na uku, tafiya a tafarki wanda yake yalwatacce, miƙaƙƙe, kaga kana tafiya a hanya gata nan garau, ba wani tudu da kwari, ba wani kwazazzabo, gata nan miƙe samɓal kana tafiya. To wannan shima yana nunin tsira daga fitintunu, tsira daga faɗawa cikin fitintunu, sannan kuma samun ka abunda kake so kake buri, zaka kuɓuta daga cikin abubuwa na wahalhalu. Wannan suka ce tafiyan ko a ƙafa. Amma in a mota ne kuma, wato bayan wancan abubuwan da aka faɗa, to kuma zaka samu kyakkyawan yabo a wajen mutane in a mota ne. Zaka samu kyakkyawan yabo a wajen mutane. Na uku kenan. Na huɗu, mafarkin shiga gida yalwatacce. Wannan shima yana nuni a bisa tsira daga fitintunu, Samun rabo da samun hutu. Haka gida ne ko kuma masallaci ne ka shiga, to shima samun aminci ne da samun nutsuwa. Allah ya amintar da mu, Allah ya ba mu nutsuwa duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.